Da farko jaruma, za ki gaya masu kallon ki sunanki.
Da farko dai, assalamu alaikum masoyana maza da mata, barkanmu da warhaka. Sunana Khadija, amma ana kirana da Khadi Baby.
Me ya ja ra'ayinki kika shiga harkar fim?
Ina ƙaunarsa ne shi yasa.
To ba ki da wani ra'ayi da ya sa kika shiga harkar fim, kawai ra'ayi da ya sa kika shiga? Kin san aka ce kowa da yadda yake shiga harkar fim, wani kuɗi ya zo nema, wani suna ya zo nema, to ke me kika zo nema harkar fim?
Eh, ni dai ba wani abu na zo nema ba. Na zo ne nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa.
Gaskiya ne, to Allah ya bada iko. Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, za ki ga kimanin shekara nawa a wannan masana'anta ta fim?
Eh, gaskiya ban jima dai da shigowa ba, amma aƙalla dai na kai shekara 1 da watanni hakan nan.
A shekara 1 zuwa yanzu, wace gudunmawa kika bayar a wannan masana'anta ta fim?
Eh, na ba da gudunmawa da dama.
Kamar wacce? Kuma ki gaya masu kallon ki nasarorin da kika samu daga farawarki zuwa yanzu.
Gaskiya na samu nasarori da yawa.
To.
Sai dai in ce masha Allah, alhamdulillah, burina ya cika.
Fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa da waƙoƙin da kika yi?
Gaskiya suna da yawa. Aƙalla za su kai wajen 20 ko fiye da haka.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
To misali, kin san kowa akan ce yakan samu ƙalubale yayin da aka ce yau ya shiga harkar fim. Kin san harka ce wacce ake ganin duk wani mai harkar fim don girman ka da ƙanƙantar ka ɗan iska ne kai. Shin da gaske 'yan fim 'yan iska ne ko ko a'a shaci faɗi ne na mutane?
Gaskiya 'yan fim ba 'yan iska ba ne ba, abin da ake gaya musu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ita daman wannan harka ta fim wasu suna zagin ta, wasu suna yabanta. Kuma ana zagin mu a haka kuma ake son mu, ake ƙaunar mu.
To misali a fim, a jaruman fim ɗin Hausa kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango da su Baballe Hayatu, su Maryam Yahaya, su Fati Washa, Jamila Nagudu da sauran jarumai na fim da suke ba da gudunmawa, wanne ne baki taɓa gani ido da ido ba?
Gaskiya Sarki Ali Nuhu ne kawai ban taɓa gani ido da ido ba, sai Baba Ali.
Eh, to misali kina so a haɗa ki aiki da su?
Eh, ina so a haɗa ni aiki da su gaskiya, ai ba zan ce a'a ba, don saboda manyan mu ne su.
Eh, to misali kin san aka ce mutane ne masu kwarjini, an haɗa mutum da su aka ce za su yi aiki wani ba iyawa yake ba, shin ke za ki iya ko ba za ki iya ba?
To gaskiya ni dai zan iya, insha Allahu, tunda ina son abin a raina kuma ina son aiki da su.
To yanzu misali wace shawara za ki ba wa 'yan uwanki wayanda suke harkar fim?
Eh, 'yan uwana mata da maza, sai dai in ce Allah Ubangiji ya cika burinmu, Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira. Kuma zagin mun da ake yi, mu yi haƙuri, zai wuce. In ka zagi 'yar wani, to fa wataran za a zagi 'yarka. In ka zagi ɗan wani, wataran to za a zagi ɗanka.
Fina-finan da kika yi za su yi kimanin guda nawa?
Na gaya maka ai a baya malam, 20 na yi. To ba za dai su dai iya dai ƙirguwa ba don saboda na yi waƙoƙi da dama. Na fi yin waƙa ma a kan fim.
A cikin harkar fim wanne scene aka taɓa baki ya baki wahala kafin ki gabatar da shi?
Akwai wani fim ne, Gidan Hada-hada.
Eh.
To an bani scene na zo neman saurayi na, shi mai jan fim ɗin.
Eh.
To shi ne kawai inda nake gaishe ta, nake cewa, "Eh, wane yana gida?" Ta ce min, "Eh, iya cikin ɗaki." To wannan gaskiya ya ɗan bani matsala.
Wanne abu ne ya fi ɓata yake saurin ɓata miki rai a rayuwa?
Abin da yake saurin ɓata min rai a rayuwa? Rashin riƙe alƙawari, cin amana da dai sauransu.
To yanzu wane saƙo za ki tura ga masoyanki na duniya baki ɗaya?
Masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi. Thank you.
Mun gode sosai mai jaruma, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira da girma.
Amin summa.